إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله. Yau a ranar Laraba, ranar 13 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1446, wanda yake daidai da ranar 12 ga watan 2, shekara ta 2025. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, ɗaya daga cikin kundi wanda aka tattara sunnoni na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wato littafin As-Sunan na al'imam Abu Muhammad Abdullah ibn Abdurrahman Darimi, rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi'ulumi. Muna cikin babi wanda malam ya ware musamman, babi wanda yake kada zuciyan duk wani mumini, wato babu wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babun da ya magana akan rasuwar manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda shine babi na 14 a cikin Kitabu Sunan lil Imam Darimi. Za mu tashi a darasi na 11, shine kuma hadisi na 83 a irin nawa kwafin. Ban san naku ba, hadisi na nawa? 80 da na'am, wa'yansu 80 daidai, wa'yansu 81, ni kuma nawa 83. Na'am, wannan ƙirga ne. Ya ce akhbarana al-Hakam ibn al-Mubarak, nan ne? Akhbarana al-Hakam ibn al-Mubarak, nan ne ko? Qala akhbarana Muhammad ibn Salama عن ابن إسحاق عن يعقوب بن عتبة عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عائشة، دقى عائشة رضي الله عنها، قالت تتي رجع إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya dawo gare ni za ta yomin wata rana min janazatin min al-baqi'a, an je Baqi'a an yi jana'iza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga wannan jana'iza. Fawajadani wa ana ajidu suda'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya tadda ni ina fama da ciwon kai. Wa ana aqulu, in ji Aisha radiyallahu anha, ta ce ina cewa wa ra'asahu, wayyo kaina. Ƙala, sai Annabi ya ce bal ana ya Aishatu wa ra'asahu. Annabi ya ce ya ke Aisha, ni ne dai zan ce wayyo kaina. Ƙala, Annabi ya ce wa ma darraki, ai baki da wata matsala, lau mutti ƙabali, inda a ce za ki riga ni mutuwa. Fagassaltuki, sai na wanke ki, wa kaffantuki, na sa miki likkafani, wa sallaitu alaiki, ne miki sallah, wa dafantuki, na binne ki. Faƙultu, sai na ce, in ji Aisha, laka anni bika wallahi law fa'alta zalika. Ta ce wato kishi irin na mata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya tarar da Aisha tana ciwon kai, kun gane? Tana cewa wayyo kaina. Sai ya ce mata shi ma ciwon kai yake. Ya ce ai shi ne yake fama da ciwon kai ba ita ba. Ma'ana daga wannan jana'iza da Annabi ya dawo ya fara rashin lafiya, kuma ciwon ajalin shi kenan daga dawowa daga jana'izan nan. Yake cewa ni ne dai zan ce wayyo kaina, ma'ana shi ma yana ciwon kai. Sai Annabi ya ce ai ke baki da matsala in kika riga ni mutuwa, ni zan miki wanka, ni zan miki likkafani, ni kuma zan yi miki sallah, ni kuma zan sanya ki a cikin kabari. To Kaga ai wannan abu ne wanda zai kwantar mata da hankali ko? Amma mace mace ne, sai kishi ya murɗa. Sai da ce, to bayan idan kai mun wankan, ka sa min likkafanin, kai mun sallah, ka sa ni a kabarin, bayan in ka dawo gida kuma da daddare za ka kwanta da ɗaya daga cikin matanka? Mata kenan, ana can suna can. Ita duk tunanin ta fa annabi ya ce fa in fa kika riga ni mutuwa, ni zan miki wanka, ni zan miki likkafani, ni zan miki sallah, ni zan sa ki a kabarinki da kaina da hannuna. Ta ce to kuma daga nan sai me in ka dawo gida? Don haka ai da saura. Da ma dai za ka ce ne, da ma dai cewa za ka yi bayan duk ka gama ba za ka sake kusantan wata mace ba, za ka yi ta faman tunawa da ni. To fa shine za ka burge mace. A ce yanzu in ta mutu to kai kuma ba za ka ƙara kula matanka ba. To sai ta ce lalle wannan yana da amana. Amanan me? Wai yana da amana. To kalli fa wannan al'amari. Faƙultu, sai ita Aisha ce, sai na ce, laka anni bika wallahi law fa'alta zalika. Ta ce ni kuma da kake faɗan wannan, ni kuma ina surantawa wallahi bayan duk kayi min wannan abin ka binne ni, laraja'ata ila baiti, ta ce wallahi gidana za ka dawo, fa'arrasta fihi bi ba'd nisa'ika, za ka iya saduwa da ɗaya daga cikin matanka a ɗaki na ma. Qalat, ta ce fatabassama Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya murmushi. Thumma budi'a fi wajhihi alladhi mata fihi, daga nan ya fara wannan rashin lafiya wanda daga nan bai tashi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Akhbarana Farwatu bin Abi al-Maghra قال حدثنا إبراهيم بن المختار عن محمد بن إسحاق عن محمد بن كعب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم يتي في مرضه، a rashin lafiyan da ya yi wafati, ya ce subbu alayya saba'i ƙirabin. Annabi ya ce min saba'i abarin shatta. Annabi ya ce a ɗebo ruwa daga rijiyoyi bakwai, kowace rijiya daban-daban fa, kowace rijiya a ɗebo ruwa salka ɗaya. A je can rijiyan a ɗebo, sai an kewaye rijiyoyi bakwai. Kaga wannan ya nuna cewa kenan daga baya an haƙa rijiyoyi a Madina, domin ai da babu rijiyoyi a Madina. Da gaba ɗaya Madinar rijiya ɗaya ce ko biyu. To kaga daga baya har an samu rijiyoyi har bakwai. Ya ce a je a ɗebo ruwa daga rijiyoyi bakwai na Madina, sannan a zuba me kowace rijiya a ɗebo salka ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kwatanniya, sai a dinga ɗebowa a zuba mai na wannan rijiyan har a zuba na rijiya bakwai. Shine subbu alayya, ku zuba min saba'a kirabin, salka bakwai, min saba'i abarin, daga rijiyoyi bakwai, shatta mabambanta, hatta akhruja ila nasi, in aka yi min wanka da ruwan sanyi na iya fita, fa a'hada ilaihim, in na fita na bar wa mutane wasiya. Qalat, ta ce fa aq'adnahu fi mikhdabin li Hafsa, muka zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wata kwatanniya. An san kwatanniya ko? Da ƙasa ake yin ta. A mun taso dai akan ɗan haƙa rami ma a sa kwatanniyan ana kiwon agwagi suna wanka, ko kuma wani lokaci akan ajiye kwatanniyan a shuka kainuwa a ciki. Za a gani akan dasa kainuwa. Yawanci gidajenmu da ba a rabuwa da wannan. Ko ni na taso gidanmu akan aje kwatanniya kuma ana shuka kainuwa a ciki. Ita wannan kainuwan in buƙata ya taso akan busar da ita, a niƙe ta, a yi magani kuma. Yanzu duk kaga duk babu, sai dai a sha chemical. Shikenan aka zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan kwatanniya li Hafsa, kwatanniyan ta Hafsa ce. Fasababna alaihi alma'a sabban, aka dinga zuba mai ruwan nan har galan bakwai. Au shananna alaihi shannan, duk dai ma'anansu ɗaya ne. Muka watsa mai ruwa ɗin nan. A shakku min qibali Muhammad bin Ishaq. Fa wajada raha, Sai manzan Allah jikin nashi ya yi sauƙi. Kun san ruwan sanyi yakan yi maganin zazzaɓi. Fakaraja, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, fasa'idal mimbar, ya hau mimbari, fahamidallaha, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya yaba wa Allah, wastaghfara lishuhada'i min ashabi Uhudin, ya nemi gafara ga shahidai wanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu, wa da'alahum, ya musu addu'a. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: amma ba'du, bayan haka, fa innal ansar, lalle mutanen Madina, aibati, su ne a dakata. An san adaka ko? Inda ake aje kaya a adana, ko ba haka ba? Shine aibati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mutanen Madina su ne a dakata, allati awaitu ilaiha, wacce na tattaro na tare zuwa gare ta. Fa akrimu karimahum, ku karrama manyan mutanen Madina, wanda ya daidai a girmama shi. Wa tajawazu an musi'ihim, wanda ya ba daidai ba a Madina a kau da kai, illa fi haddin, sai dai idan haddi ne da Allah ya ce a yi, to nan ba kau da kai. Ala, ku saurara, inna abdan min ibadillah, lalle wani bawa daga cikin bayin Allah, kad khuyyira bayna duniya wa bayna ma inda Allah, an ba shi zaɓi tsakanin duniya da kuma abin da ke wurin Allah, fakhtara ma inda Allah, ya zaɓi abin da ke wurin Allah. Mun karanta wannan hadisin makon da ya wuce. Fa baka Abubakar, Abubakar ya fashe da kuka. Wa zanna, Abubakar shi ya tabbatar, annahu ya'ani nafsahu, Annabi da kanshi yake. Faƙala annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala rislika ya Ababakarin. Annabi ya ce bisannu ya kai Abubakar. Ya ce: suddu hadhihi al-abwab ash-shawari'. Annabi ya ce ku rufe wa'annan ƙofofi masu shigowa masallaci, shine shawari', ƙofofin da suke shigowa masallaci, ilal masjidi, illa baba Abubakarin, ƙofar Abubakar ce kaɗai ba za a rufe ba. Mun yi wannan bayanin makon da ya wuce ko? Fa inni la a'lamu ra'an afdala indi yadan fi suhba. Annabi ya ce ban san wani mutum wanda ya fi kowa falala akan abokantaka da ni ba, min Abubakarin, fiye da Abubakar radiyallahu anhu. أخبرنا سعيد بن منصور قال حدثنا فليح بن سليمان عن سليمان بن عبد الرحمن عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: أوذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة في مرضه. A cikin rashin lafiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi na ajali, aka ce mai lokacin sallah ya yi. Faƙala, sai Annabi ya ce: muru Ababakar yusalli bin nas, ku umarci Abubakar yi wa mutane sallah, ba zan iya fitowa ba. Thumma ugmiya alaihi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya suma. Falamma surriya anhu, yayin da ya farfado, ƙala, sai Annabi ya ce: hal amurtunna, shin ku matan nan nawa kun umarci Ababakarin, Abubakar, yusalli bin nasi, ya ba mutane sallah? Faƙultu, sai Aisha ta ce: inna Ababakar rajulun raqiqun, lalle Abubakar mutum ne mai sanyin zuciya, alama ce ta 'yan aljanna da Allah ya ce a rajulun a rahimun raqiqul qalbi rahimun likulli dhi qurba wa mu'min. Da Annabi ya faɗi siffan ɗan aljanna, ya ce afifun muta'affifun zu iyal, ya ce wa rajulun a raqiqul qalbi rahimun likulli dhi qurba wa muslim. To wannan siffa ce ta Abubakar. Aisha radiyallahu anha ta ce Abubakar mutum ne mai tattausar zuciya. Falau amarta Umar, ka ce Umar ya limanci mana. Faƙala, sai Annabi ya ce: an tunna sawahibu Yusuf. Ya ce amma ku nan kuna da naci kamar mutanen Annabi Yusufa, matan nan na Annabi Yusufa, ko waɗanda aka yi ta fama da su, Annabi Yusufa ya ta fama da su. Da haka Annabi ya ƙara maimaitawa: muru Ababakar yusalli bin nasu, ku ce Abubakar yi wa mutane sallah. Farubba ƙa'ilin mutamannin Annabi ya ce saboda ta yiwu wani ya dinga magana yana cewa kuma yana buri, to gara a nuna mai tun kafin na rasu, duk wani mai buri ya janye burin shi. Ya ce wa ya aballahu wal mu'minuna, Allah da muminai ba za su taɓa yadda wani ya maye gurbi na ba sai Abubakar. Haka magana ta ƙare. Shi ne ya ce farubba ƙa'ilin, ta yiwu wani mai zance ya ce, mutamannin, wanda yake burin shi zai zamo shugaba bayana. Amma Annabi ya ce wa ya aballahu wal mu'minuna, Allah da mumine za su ƙi wani ya zamo khalifa ta in ba Abubakar ba. Kaga wannan hadisi ne ƙarar, hadisi ne hasan. Ibn Sa'ad ya rawaice shi, al-Imam Bukhari ya rawaita a cikin At-Tarikhul Kabir, ba a cikin Sahihul Bukhari ba. Hakan na al-Imam Tabarani ya rawaita a cikin littafin shi Al-Awsat, yana littafai guda uku: Al-Mu'jamul Kabir, Al-Mu'jamul Awsat, Al-Mu'jamul Saghir. To wannan ya kawo hadisin a cikin Mu'jamul Al-Awsat, hadisi na 6329 kenan a cikin littafin. أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال توفي رسول الله. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya koma ga Allah, yawmal isnaini, ranar Litinin. Fahubisa, ba a binne shi ba, baƙiyata yawmihi, har wannan rana ta Litinin ta ƙare, wa lailatahu, daren nan ya ƙare, kaga daren Talata kenan, walgad, Talata ta ƙare, hatta dufina lailatal arbi'a, sai daren Laraba aka binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana nawa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kafin a binne shi? Kwana, wasu sun ce kwana 2, wasu kuma sun ce nawa? Na'am, wasu sun ce kwana 3. Sai kuma mene? Mun samu kwana 2 da kwana 3. Kwana 2, to kwana 2 wuni 3. To mun samu kwana 2, mun samu kwana 2 wuni 3, mun samu kwana 3. To sai wanne? Kwana 2 da yini 1. To mun samu kwana 2 da yini 1. Na'am, to bari maimaita yadda ya ce a karatun. Cewa ya yi tuwuffiya Rasulullahi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati yawmal isnaini, ran Litinin ya rasu. Ranar yaushe? Litinin. Fahubisa, aka riƙe gawan ba a binne ba, baƙiyata yaumihi, wannan yinin gaba ɗaya ba a binne ba. Wa lailatahu, da daren da ya biyo wannan yinin. Daren yaushe ne ya biyo wannan yinin? Daren Talata. Walgad, da washe gari kuma fa, yaushe ne washe garin? Talatan kenan. Hatta dufina lailatal arbi'a, sai daren Laraba aka binne shi. Kwana nawa yayi? Kwana ɗaya yayi. Kwana ɗaya ne da wuni 2, ko ba haka ba ne? Na'am, kwana ɗaya da yini 2. To na'am, haka ne, kwana ɗaya kenan da yini 2. Ya yi wa fati ranar Litinin, an binne shi daren Laraba. Saboda sau da yawa mukan wannan kuskure ɗin. A Musulunci in an ce daren kaza, ana nufin kafin ranar ta yi kenan. Daren Juma'a, ma'ana ran Alhamis da daddare. Yanzu misali yau ɗin nan da na faɗi date, na ce watan Musulunci a nawa? Na ce 13 ko? To kamata yana ce 14 kenan. Nawa? Kamata yana ce 14 kenan, saboda ranar Laraba ne 13 ga wata, ba ranar Juma'a ne 8 ga wata ba? Asabar, Lahadi 10 ga wata, Litinin 11, Talata 12, Laraba 13. To ai yanzu daren Alhamis ne kenan. A Musulunci yau yanzu daren 14 ga wata zaka ce, daren 14 ga wata zaka ce. Shi yasa zaka gani idan aka yi haihuwa da daddare, malamai ba sa saɓani akan ranar suna. Yanzu inda za a haifi yaro yau ɗin nan da daddare, ko yanzu haka in an haifi yaro, to an tabbatar ranar Laraba za a yi mai suna.
Wannan ba saɓani, Malikiya, Shafi'iya, kowa da kowa. Ba yau Laraba ba, kaga da daddare ne an haife shi, za a fara ƙirga daga gobe, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba a yi mai suna. Amma in aka haifi yaro da rana, to sai malamai su yi saɓani. Sai Malikiya ta ce wannan ranan da aka haife shi sai ta zagayo. Ya haife shi ran Laraba da rana, kenan ran Laraba ne suna. Shafi'iya sai su ce a'a, ai wannan Laraban ita ce ranar shi ta farko a duniya, sai ka ce ɗaya. Sai ce Alhamis, Juma'a, kenan an haifi yaro da rana tsakaran Laraba, a mazhabar Shafi'iyya Talata ne suna. Amma mu nan kaga Malikiya muke yi, Laraba ne suna. Haihuwan dare dama ita ba saɓani a kai, ana fara ƙirga ne daga yinin gobe. To shi yasa zaka gani yawanci kuskuren da muke yi da watan Ramadana, daren farko da dama, da dai zan ce da ba a tarawi daren farko. Amma yanzu kaga ilimi ya ƙaru. Yanzu kaga ana sanarwa cewa jama'a, yau 29 ga watan Sha'aban, za a duba wata. Idan sarkin musulmi ya sanar da an ga wata, za mu zo mu yi tarawi ko da ƙarfe 10 na dare ne. Idan ba a sanar da wuri ba, to kowa ya tarawi a gida. Ai haka ake cewa. Yanzu kaga ana samu, amma da sai azumin gaba ɗaya an yi tarawi, amma ashe ba a yi tarawin ranar farko ba. Kuma Annabi ya ce wanda ya yi tarawin Ramadana gaba ɗayan shi. To ashe kai ka daƙile ranar farko. Kuma sai a je a yi tarawi ranar jajibiri, wanda shi kuma wannan daren Shawwal ne, shi bai cikin Ramadan. Sai kuma a je a yi tarawin shi. Inda ba a ce a yi ba mun yi, inda aka ce mu yi mun tsallake. To duk saboda wannan lissafin ne sai mun dinga kula da cewa a Musulunci dare ake fara kirgawa kafin rana. A wurin Bature shi kuma yadda ya raba ranaku, shi yana farawa daga 12n dare ne. Mu kuma Musulunci muna fara daga daddare. In za mu faɗi date, za mu ce yau yanzu muna daren 14 ga wata. Bature kuma sai 12 tukunna zai ce yanzu 13 ga wata yayi. Mu kuma daga magariba ne ake fara kirgawa. Sannan kuma yini sai a fara shi daga asuba. Bature kuma tun daga 12n rana shi ya riga ya fara, a 12n dare kai. To kenan mu dawo kan maganarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kwana 1 da wuni 2 sannan aka binne shi. Kwana 1 da yini 2. Na'am. Waƙalu, suka ce, ma'ana saboda ruɗiyu da sahabbai suka shiga, sun shiga ruɗani, suka ce inna Rasulallahi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yamut, bai mutu ba, walakinnahu urija bi ruhihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ɗauki ran shi ne, an yi sama da ran shi. Suka ce ainihin bai mutu ba, kama urija bi ruhi Musa, yadda Annabi Musa ya je munajati. Faqama Umar, sai Umar ya miƙe, faqala, ya ce inna Rasulallah, lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama lam yamut, bai mutu ba, walakinnahu urija bi ruhihi kama urija bi ruhi Musa, an yi sama da ran shi ne kaman yadda aka yi sama da ran Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ya mutu Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai mutu ba, in ji Umar, hatta ya qata aidi aqwamin wa alsinatahum, har sai ya yanke hannaye da harsunan munafukai, sai ya kama su ya yi musu hukunci. Falam yazal Umar ya takallamu, hakan nan Umar ya dinga magana, ya dinga magana, hatta azbada shidqahu, sai da kaga kaman abin nan, kaman a man shanu za a ce, ko kumfa, zai ga kaman kumfan nono, zai ga bakin shi yayi kaman kumfan nono. Kasan in kana magana bakinka zai kumfa. To Umar ya dinga faɗa yana cewa kar ya sake ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Yana faɗa har bakin shi na kumfa. Mimma yu'idu, saboda gargaɗin da yake wa yaqulu, yana cewa faqama Abbasu, sai Abbasu ya miƙe, faqala, ya ce inna Rasulallahi, ya ce ni dai ni ne kanin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku sani cewa lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mata, ya cika. Wa innahu la basharun, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne. Wa innahu ya asan, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan fa kun tsaya wannan musun, in kun tsaya musu, to Annabi fa ku kalli ɓangaren mutuntaka fa tare da shi.
Da akwai ɓangaren annabci ko da akwai kuma ɓangaren mene? Mutuntaka. Qul inna ma ana basharun mislukum, ɓangaren mutuntaka. Yuha ilayya kuma ɓangaren annabci. Abbas ya miƙe ya ce, jama'a, wannan musun da kuke ba zai kai mu ba. Kuna ta musu tun jiya, annabi ya mutu bai mutu ba. Kai kuma Umar ka ɗauki takobi kana cewa duk wanda ya ce ya mutu za ka yi mai kaza. Ku dawo cikin hayyacinku fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da janibi na manzanci, yana da kuma janibi na mutuntaka. A janibin shi na mutuntaka, in kuka bar shi fa, kada jikin shi ya canza. Ba a ce fa jikin annabi ya canza ba, ba a face ba, ko an ce? Yawwa, don kada wani ya zo ya ɗauko littafi ya ce an ce jikin annabi ya canza. Cewa ya yi wa innahu ya asanu, ku sani fa annabi jikin shi irin na mutane ne, yana iya canjawa, kama ya asanul bashar, kaman yadda sauran mutane aka bar mutum fa zai fa iya canzawa. Da haka dan me za ku bar shi tun Litinin ya kwana, ya wuni, ya kwana, ya ƙara wuni, kwana ɗaya, wuni biyu? Ya ce wato ai ƙaumi, ya ce ya ko mutane, fadfinu sahibakum, ku miƙe ku binne annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu akramu ala Allah an yumitahu imatataini, domin darajar shi a wurin Allah, Allah ba zai rubuta mai mutuwa biyu ba. Ayumitu ahadakum imatatan wa yumituhu imatataini, ku kuna mutuwa ɗaiɗai, shi kuma annabi a ninka mai biyu. Huwa akramu ala Allah min zalika, darajar shi a wurin Allah ta wuce haka. Ai qaumi, ya ko mutane na, fadfinu sahibakum, ku binne mutumin ku, fa in yau kama taquluna, in yadda kuke cewa annabi bai mutu ba, in bai mutum bane, falaisa bi azizin ala Allah an yabhatha anhu turab. Ku binne shin ko kuna ganin bai mutum ba, ai ba zai gagara Allah ba in kun binne shi Allah ya hankaɗa ƙasan annabi ya fito. Da ku binne shin. Ya ce ni baffan shi ne, na san yadda 'yan gidanmu ke mutuwa. Wannan mutuwa dai da ake a gidanmu fa, to lalle sallallahu alaihi wasallama ya yi. Inna Rasulallahi, lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi mata, ya ce wallahi ya rasu, wallahi ma mata, bai rasu ba, hatta taraka sabila, sai da ya bar mana hanyar musulunci, nahajan wadihan, hanya bayyananna. Fa ahallal halala, annabi ya riga ya halatta halal, wa harrama harama, ya riga ya haramta haram, wa nakaha, ya yi aure mun gani, wa tallaka, ya yi saki mun gani, wa haraba, ya yi yaƙi mun gani, wa salama, ya kulle yarjejeniyan zaman lafiya mun gani. Ma kana ra'iya ganamin yatba'u biha sahibu ru'usal jibali yakhbitu alaiha al'idha bi mikhbatihi. Yace duk wani wanda kuka san cewa ya kware akan kiwon awaki, ya san yadda za a kada su akan duwatsu, a sauko da su, a kaɗe musu, a kada musu ganye, yace ba wanda ya kai annabi iya kiwo duk cikin ku. Da haka ma'ana duk wani abu na ɗan adamtaka wanda dai ake yi, wanda ɗabi'a ce ta ɗan adam, annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. Da ku tashi ku binne shi. Sai da Abbas ya miƙe tsaye, sannan aka ce to lalle fa a binne annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yamduru haudaha, hakan nan annabi yake kwaba tabo, yana gyara matattaran da ruwa yake tattaruwa inda yake ba dabbobin da yake kiwo. Biyadihi, da hannun shi, bi an saba wala ada'aba, babu wanda ya fi nuna gwaninta ya yi aiki har ya gaji, shine ansab, annasab, gajiya. Annabi zai yi aiki tukuru, shine ya ce bi an saba, babu wanda ya kai annabi yin aiki tukuru, wala ada'aba, babu wanda ya kai annabi dawwama ya daɗe yana yin aiki, min Rasulullahi, fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma kana fikum, lokacin da ya rayuwa a cikinku. Da haka ya rayuwa irin ta mutane. Ai qaumi, ya ko mutane, fadfinu sahibakum, ku miƙe ku binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke wannan wa'azin kala ya ce wa ja'alat Ummu Aiman, Ummu Aiman ta kasance ta biki, tana ta kuka. Allahu akbar. Faƙila laha, sai Abubakar da Umar radiyallahu anhuma suka ce, ya Umma Aiman, wannan bayan an yi jana'iza kenan, Amma ɗauki ɗan lokaci da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, ya ke Ummu Aiman, ta biki ala Rasulillah, wai ke ba za ki daina kukan mutuwa ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, har yanzu ba za ki daina kuka ba? Qalat, ta ce, inni wallahi ma abki ala Rasulillah, wallahi ba wai ina kuka ba ne, Allah akuna a'lamu annahu qad dhahaba ila ma huwa khairun lahu min ad-dunya. Ba wai ban san cewa inda annabi ya tafi ya fiye mai duniya ba ne, ba wai ban san haka ba ne. Walakinni abki ala khabar sama'in qata. Ta ce ina kuka ne saboda wahayin da Allah ke saukowa daga sama, wannan ƙofa ta rahama an toshe ta. Qala Hammadun: khanaqat al'ibratu Ayyuba hina balagaha huna. Hammad yake cewa malamin da ya karantar da ni wannan hadisin, wato Ayyuba Sakhtayani, da ya zo daidai nan wurin, ƙwalla ta shaƙe shi, ya dinga kuka, a nan karatun ya tsaya. Kamar yadda muka gani, Ikrima ne ya ruwaici hadisin kuma ya faɗi lokacin da annabi ya wafati. Kaga ba a gaban shi aka yi ba, a hadisi ne mursali, amma abin da ya faɗa duka haka suka zo ta wa'insu hanyoyi. أخبرنا عبد الوهاب بن سعيد الدمشقي قال حدثنا شعيب هو بن إسحاق قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يعيش بن الوليد قال حدثني مكحول أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أصاب أحدكم مصيبة. Annabi ya ce idan wata musiba ta samu ɗaya daga cikinku, ka rasa mahaifi ne, ka rasa mahaifiya ce, ka rasa mata, ka rasa ɗa, ka rasa ɗan uwa, ko a dukiya ne ma kai asara, ko wani abu ne ya same ka mara daɗi, wannan rashi da kai ko na menene, annabi ya ce falyadhkur musibatahu bi, to ya tuna da rasa ni da yayi. Duk abin da ka rasa ya kai Rasulullah? Bai kai ba. Mahaifinka bai kai annabi ba. Amma wani tayo bai taɓa kukan ma, bai taɓa zubar da hawaye akan ya tuna annabi ya yi wafati ba. Wani bai taɓa ba, bai taɓa ya yi ƙwalla da idanun shi akan cewa ya tuna annabi ya bar duniya ba. Annabi ya ce duk lokacin da wata musiba ta same ku, yi haƙuri, ku tuna cewa ni ma na tafi. Ina so mu samu inda za mu tsaya ne, a babin ba zai ƙarasu mana ba yau, kuma in dai muka samu wurin tsayawa za mu tsaya ne saboda azumi ya taho, za mu fara shirye-shiryen tafsiri insha Allah. Ina so na fara tafsiri kaman kwana 5 kafin azumi, yadda za mu gama da wuri a samu a shagaltu da waɗansu abubuwan kuma kafin sallah. Na'am, so za mu fara azumi da wuri. Karatunmu za mu samu inda za mu tsaya mu rufe a yau insha Allahu, sai mu ɗora kuma bayan azumi mu basharatan ranar Laraba ta farko bayan azumi kenan insha Allah. Dan sani ba, la'alla sallah yaushe za ta kama. Idan an fara azumi ran Asabar, kaga Asabar zai kama 29 ga wata, a yi sallah Lahadi ko kuma a yi sallah Litinin. La'alla za a yi sallah Litinin. To Laraba ta biyu bayan sallah za mu dawo kenan. Saboda ku, ba dan ni ba, ni dan ta ni ana yin sallah ma koran sallan mu zo mu yi karatu. To amma dai za mu sa Laraba ta biyu saboda ku kintsa. Amma sauran inda nake karatu, duk inda muke karatu daga an yi sallah ake komawa. Za mu samu inda za mu tsaya, la'alla ma mu tsaya a nan, la'alla mu tsaya a nan wurin, ko kuma bari mu ƙara hadisi ɗaya makamancin wannan. Bari mu ƙara sai mu tsaya a hadisi na 90 insha Allah. أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا فطر عن عطاء قال قال رسول الله، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصيبته بي. إن وتا مصيبة تسامو ɗayanku, to ya tuna cewa an jarrabe shi da rashi na, fa innaha min a'zamil masa'ib. Annabi ya ce rashin shi a duniyan nan na daga cikin mafi girman musibu, sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمد بن أحمد بن أبي خلف قال حدثنا سفيان عن عمر بن محمد عن أبيه. A wurinku da akwai da aka rubuta an Amr, An Amr bin Muhammad? Na'am, an Amr ne wurinku? Amr da wawun kenan. Yawa Umar ne ko? Kuna ku Amr? Na'am, Umar ne to, na'am, shine daidai. An Umar bin Muhammad an abihi qala ma sami'tu bin Umar yadhkuru an-nabi. Yace ban taba jin Abdullahi dan Umar ya ambaci annabi ba sallallahu alaihi wasallama qattu da dai illa baka, face ya fashe da kuka. أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن فاطمة قالت لأنس رضي الله عنهما كيف طابت أنفسكم. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, aka haƙa rami aka sa shi ana zuba ƙasa. Bayan an gama, diyar shi Fatima take cewa Anas, yanzu ya kuka samu natsuwa a cikin zukatanku an tahasu ala rasulihi at-turab, hauka iya kuna da juriyan da kuke ɗiban ƙasa har kuna zubawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat, ta ce ya abatahu, ta ce wayyo babana, min rabbihi ma adnahu, ta ce mamakin kusancin da yake da shi da Allah mahaliccin shi. Ta ce wa abatahu, wayyo babana, jannatul firdausi ma'awahu, aljannal firdausi ce matattaran shi. Wa abatahu, wayyo babana, ila Jibril nan'ahu, muna kai kuka na rasuwar shi zuwa ga mala'ika Jibril. Wa abatahu, wayyo babana, ajaba rabban da'ahu, ya amsa kiran Allah da ya kiraye shi. Qala Hammadun, Hammadu ya ce hina haddasa Sabitun, yayin da Sabitu ya karanta wannan hadisi, baka, ya fashe da kuka. Wa qala Sabitun, Sabitu ya ce hina haddasa Anasun baka, yayin da Anas ya karanta wannan hadisin shi ma ya fashe da kuka. Wannan babi ne wanda zai yi wuya ɗalibin ilimi ya karanta wannan babi da muke ciki a karanta a gama bai yi kuka ba, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan muminai, wanda ya fi na iyayenmu, ya fi na kowa da kowa da muke ji da shi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan. La'alla za ku iya tunawa, wani ikon Allah, darasin da muka yi makon da ya wuce, dukkanmu nan hankalinmu ya tashi. Kusan mun tashi nan wurin ko abokanan aiki da ɗalibai ma ba mu sallama ba. Mai Sunna TV ya tattara kayan kyamarar shi ya ɗura a jaka ya ƙara gaba, mai ɗaukar mana social media, kowa haka aka tashi daga karatun zugun-zugun. Mun yi magana a kan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle dole ne mumini ya ji rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wani ikon Allah kuma, ashe karatun nan da muka yi kaman ana nuna mana cewa ɗaya daga cikin magadan annabi ne zai rasu, tunda ba mu san gaibi ba. Sai bayan an yi jana'izan Malam Ishaqa Yunus unguwan Kanawa, sai bayan an binne shi ma mun dawo gida, sai abin ya zo min aka na ce au, wato karatun nan jiya da ya faɗo mana a haka ba mun shirya. Yakan sa shi a gaban Vespa haka yake yawo, karatu can, karatu can, karantarwa, da'awa, har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya koma zuwa ga Allah, ba abin da yake faɗa sai Allahu akbar. Na'am, inda shekara 3 baya magana, shekara 3. Inda wannan azumin ya same, za a ce shekara azumin nan ne na shekara 3 inda ya same shi. An zo bayan la'asar, an zo karatu tafsiri da ake na bayan la'asar, ya zo ya zauna haka yadda na zauna da alaramma a gefe, za a fara karatu. Shi kyamaraman ɗin sai ya kalli idanun malam yana juyawa, ya bar kyamaran, aka zo ku duba malam fa. Kafin a ce haka malam ya faɗi. Aka yi maza aka sa hannu cikin bakin shi kar ya tauna harshen shi. Shi kenan daga wannan kujeran ta tafsiri, daga dai sallaman da yawa mutane assalamu alaikum na zai karantar da littafin Allah, daga wannan faduwan da ya ne bai ƙara magana ba. Da ya fara jin sauƙi shine zaka ji in kun je zai dinga ce maka Allahu akbar, Allahu akbar. Abinda ta dawo bakin shi kenan, Allahu akbar, Allahu akbar ce ta dawo cikin kalmomin duk da ya iya na duniya. Allahu akbar ce ta dawo. Sai ka wa kanka faɗa, Idan ɗabi'ar ka surutu mara kan gado, wallahi ka bari. In ka wasa da shi za ka mutu. Malam dai rabon shi da ya magana shekara 3, ya faɗi sentence, jumla, sentence ɗaya, rabon da ya faɗe ta shekara 3. Sentence ɗaya da yake faɗa shine Allahu Akbar. Tun last year Allahu Akbar ta dawo. Kuma zai nuna maka har paralysis ɗin da ya fara samu, zai nuna maka gashi na yi ƙarfi, zai dinga nuna maka da hannu, yana nuna ma ya samu lafiya. Amma duk abin da zai sai dai ya riƙe ka, ya rungume ka, ya nuna maka ya fa gane ka, yana jin abin da kake faɗa. Amma ba abin da zai iya cewa sai Allahu Akbar, saboda Allahu Akbar ya iya a rayuwar shi. Eh, Allahu Akbar ita ya iya a rayuwa, da haka da ita ya mutu. Ha, kowa ya ƙoƙari ya san me ya iya, me ya ƙware a rayuwar nan. Allah ya gafarta wa malaminmu Malam Ishaqa Yunus da sauran mamata da dama. An yi mana rashe-rashe da dama a wurare mabambanta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu. Marasa lafiyan cikinmu, Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah raba mu da duk wata fitina. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم سلمنا إلى رمضان وتسلمه منا وسلمه لنا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.